Sabuwar waƙar Auta MG Boy kenan wadda ya yi wa shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Abdurrahman Tchiani, wadda a halin yanzu, mai sauraro, idan ya kasance wannan shine farkon shigowar ka cikin wannan channel tamu na farko, to kafin mu sama wannan full waƙa da muke ɗauke da ita a cikin wannan tasha ta mai albarka, to yana da kyau ka danna mana alamar subscribing kamar haka, kana ka dangwala mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya samun full bidiyon waƙar a cikin wannan tasha ta mai albarka. Babu shakka 'yan Nijar sun ji daɗin wannan waƙa da Auta MG Boy ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin mai suna Janar Abdurrahman Tchiani, wadda a halin yanzu babu shakka kowa ya san da cewa Janar Abdurrahman Tchiani ɗaya ne daga cikin shugaban ƙasa wanda aka taɓa yi a Nijar, wanda kuma 'yan Nijar har yanzu suke jin daɗin mulkin sa, sannan kuma suke farin ciki da mulkin da yake musu na adalci. Babu shakka wannan waƙa da Auta MG Boy ya zazzaga wa shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Janar Abdurrahman Tchiani, ta yi matuƙar ɗaukar hankali ƙwarai da gaske, sannan ta yi matuƙar burge al'umma da yawa, ba ma iya Nijar ba, har a yankin Najeriya da ake ciki. Wadda a halin yanzu kowa yana so ya ji wannan full bidiyon wannan waƙa wadda muke ɗauke da shi, wadda aka zazzaga wa shugaban ƙasar Nijar ɗin mai suna Janar Abdurrahman Tchiani. Sai dai mai sauraron, mutane da yawa suna ganin da cewa babu shakka akwai mawaƙa da yawa waɗanda suka yi wa shugaban ƙasar Nijar waƙa, wadda kuma ba lallai ta kai daɗin wadda Auta MG Boy ya yi wa shugaban ƙasar ba a halin yanzu. Sai dai mai sauraro, babu shakka za mu so mu sama wannan waƙa tun daga farko har zuwa ƙarshe ka saurara, domin ta haka ne za ka iya tantance shin a cikin waɗanda suka yi wa shugaban ƙasar Nijar waƙa wacce ce tashi tafi daɗi ko kuma wacce ce tashi tafi ɗaukar hankali. Mai sauraro, ka tsaya kalli wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe domin bayyana mana abin da ka fahimta a comment section. Mai sauraro, ka karkaɗe kunnenka kana ka gyara zama domin saurara wannan waƙa da muke ɗauke da ita a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai dai babu shakka mutane da yawa suna ganin da cewa wannan waƙa da ake ta cewa Auta MG Boy ya gwangwaje shugaban ƙasar Nijar Tchiani, wato mutane da yawa suna ganin da cewa ƙarya ce wannan waƙa, ba a yi ta ba. Sai dai babu shakka, mai sauraro, za mu so mu bayyana maka asalin sahihin labari, wato na gaskiya, wanda za mu kawo muku a cikin wannan tasha mai albarka. Babu shakka wannan waƙa kaɗan daga ciki ce wadda Auta MG Boy ɗin yawa shugaban ƙasar Nijar ɗin, ma'ana shugaban ƙasar Nijar Tchiani, wato Janar Abdulrahman. Sai dai da yawan mutane suna ganin da cewa babu shakka shi wannan mawaƙi, fitaccen mawaƙi na Najeriya, wato Auta MG Boy, yana da shirin gwangwaje shugaban ƙasar Nijar ɗin, shi sa ya fara ɗan sakin waƙar da zai yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin kaɗan da gaske. Mai sauraro, idan ya kasance wannan shine farkon shigowar ka cikin wannan tasha ta mai albarka, da muna roƙonka da ka zaure ka dangwala mana a ƙararrawar sanarwa, sannan ka dangwala mana alamar subscribing, domin ta haka ne za ka iya samun labaran namu da zarar mun ɗora. Babu shakka wannan waƙa za ta yi matuƙar ɗaukar hankali, duk da cewa Auta MG bai saki wannan waƙa ba, to amma da yawa mutane da dama suna ganin da cewa tun kafin a saki wannan waƙa ma mutane da yawa sun fara rabin wannan waƙa, ina ga an sake ta. Sai dai da yawan mutane suna ganin da cewa babu shakka wannan waƙa da Auta MG Boy ke shirin gwangwaje shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Abdulrahman Tchiani, waƙa ce wadda ba a taɓa yin ta a faɗin Najeriya ba, kuma musamman a ce mawaƙinta daga arewacin Najeriya ya fito. Kasance da wannan tasha mai albarka a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya domin sauraron sahihin labarai a cikinta. Mun gode.